عليك يا رسول الله، السلام عليك يا خليل الله، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا صفي الله، السلام عليك يا رحمة الله، السلام عليك يا خيرة الله، السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا نجيب الله، السلام عليك يا خاتم النبيين، السلام عليك يا سيد المرسلين، السلام عليك يا قائما بالقسط، السلام عليك يا فاتح الخير، السلام عليك يا معدن الوحي والتنزيل، السلام عليك يا مبلغا عن الله، السلام عليك أيها السراج المنير، السلام عليك يا رسول الله وعلى جدك عبد المطلب، السلام عليك يا رسول الله وعلى.
Jama'a, bayan wannan ina godiya ga Allah, ina kuma nuna farin ciki na da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nufi cewa wannan zama zan halarce, zan zo in tsinci abin da na tsinta a cikinsa, wanda lokacin da na sami wato gayya ta wannan munasaba, a lokacin ba na zaton iya tashi ma zaune, in tashi in zauna ma ba na tunanin a wannan lokaci ina yi. Aka gaya min, na ce to ina roƙon ɗan uwa su taimaka min da addu'a, Allah ya bani lafiya wacce zan samu damar halartar wannan taro mai albarka. Kuma Allah mujibu da'awati, gashi da addu'ar ku Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙarfafe ni, ya kuma sa na halarci wannan zama. Alhamdulillah ala zalika. Malam Bashiru, ai zancen a ce in su kwana, ai babu damar ma su kwana, saboda ita su kwana tana ga malamai waɗanda suka san abin da za su faɗa da kuma waɗanda suke masu ƙoshin lafiya. To duk wannan guda biyun an samu tangarɗa a ciki, saboda haka babu zancen wata su kwana, illa iyaka kawai wato ummana jaje daga irin musibar da muke ciki a wannan ƙasa, ita ce wato musiba ta hallaka rayukan bayan Allah, babu ƙaƙƙabtawa, babu ji, babu gani. Shugabanni sun yi la'ubali, ba abin da ya shafe su illa kurum wato siyasa a cikin al'amuransu. Menene siyasa cikin lamuransu? Shine ko da yaushe su shiga kafafen rediyo da dukkan midiya suna nuna cewa su al'umma ce a gabansu, kuma kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu da mutuncinsu da addininsu shi ne a gabansu. Amma wallahi fa billahi allazi rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawnaha, ƙarya suke yi. Abin da yasa za ku gaskata ni akan cewa ƙarya suke yi shine, shin ga tambaya ta guda ɗaya, Allah ya sa in samu amsa ta ko ba a nan bane. Idan gwamnati ta ce ita kare wato rayukan al'umma take yi, to tambaya ta shine, wannan bayan Allah da aka kashe waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, to jama'a ina son amsa, wannan shi ne kare rayukan ko kuma shi ne halakar da rayuka? Kamar yadda na ji mawaƙi yana faɗa, an ce an tare wani burtu hanya, shi ne dalilin da isa aka kashe waɗannan rayuka. To tambayar da nake yi shi ne, waɗanda suka tare hanyar su aka kashe An kashe. Yanzu tambayar farko, Malam Zakzaki shi ya tare hanyar? Jama'a, ku ba ni amsa. Shi ya tare hanyar? Duka waɗanda suke gidansa su suka tare hanyar? To me yasa su kuma aka je aka kashe su, wasu kuma aka harbe su, aka kama su kuma aka tsare su har yau ba a fitar da su ba? Ina son amsar wannan. Kare rayuka ne wannan? Ko kuma a'a, kashe rayuka ne wannan? Me wannan zai fito ya da'awar yana kare rayukan al'umma? Wallahi wannan tambayar ba ana tunanin amsar ta za ta fito, amma inda ita ina nema. To Malam Bashiru, dole in jajanta muku da ni kaina gaba ɗaya a cikin wannan musiba da ta same ku, ta samu al'ummar musulmi mai imani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaggauta ɗaukar mana fansa a cikin waɗannan rayuka da aka kashe. Allah Tabaraka wa ta'ala, ba ka barin zalunci, ba ka yarda a yi ba, kai kace za ka ɗauki fansa ga wanda aka yi wa shi, har kake rantsuwa la'ansurannaka walau ba'da hinin, kace za ka taimaki duk wanda aka zalunta ko da ba a wannan lokacin ba, kace za ka kawo ɗauki. Allah, mun san ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ka ƙarya. Ubangiji, muna saurare ta inda za ka zo wa waɗannan mutane daga wannan zalunci da suka yi. Na biyu, bayan jajanta mana, zan yi addu'a ta musamman ga wato shi malam da yake tsare har yanzu a hannunsu. Allah Tabaraka wa ta'ala maji ƙayin muminai, Allah ya gaggauta fito da shi, da shi da mai ɗakinsa, saboda albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da dukkan shauran muminai da suke riƙe a hannunsu, da waɗanda aka sani da waɗanda kuma Allah ne kaɗai ya san inda suka je suka ɓoye su. Sannan kuma ina addu'a ga amini na, masoyi na, Malam Muhammadu Turi. Idan kamar yadda maganganu nake ji suna kasuwa gida biyu, wasu suna ganin cewa bawan Allah nan yana nan a raye, yana dai hannunsu ne, wasu kuma suna ganin a'a, ya yi shahada. In ya yi shahada, Allah ka karɓi shahadarsa, Allah ka yi masa rahama, Allah ka haɗa zumuncin mu ranar gobe alkiyama. Idan yana raye, shi ma Allah ka gaggauta ɓallo shi daga hannun azzalumai, saboda arzikin da Allah ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai amini na, maƙoci na, waɗanda su ma azzalumai suka zo suka harbe shi, Malam Muhammad Ali, wanda aka fi sani da Malam Balarabe, masoyina ne na gasken gaske. Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa rahama, Allah shi ma ya bi kadin waɗanda suka zo suka hallaka shi, saboda arzikin da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma na uku na ƙarshe shine taya mu murna a wannan wato abin da ya haɗa mu na munasaba ta Maulidin Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu albarkacin manzon Allah, Allah ya wato albarkance mu da dukkan wani asaru na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda duk wani abu da ya shafi janibin manzon su mutane ba sa ganewa. Shi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce a ce wai taruwa ma don shi kankin kansa za a taru a nuna farin ciki. A'a, ai duk wani asaru na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to ya kamata a ce an taru an nuna farin ciki a kanta, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa: "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu wa huwa khairun mimma yajma'un." Duk wata falala da Allah ya yi muku, to ita ce mafi alheri da ku taru ku nuna farin ciki a kanta. Saboda haka duk wani abu da ya shafi janibi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu rahama ce, falala ce a tare da mu. Dole ku taru mu yi farin ciki, ballantana Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ina cewa mu farin ciki, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina ajma'in. Jama'a, magana ta ta ƙarshe, dan Allah ina neman afuwar Malam Bashiru. Malam Bashiru, ka san da idan aka gayyace ni, kuka gayyace ni taro irin wannan, idan na zo zama nake yi, daga an gabatar da ni Na yi ɗan abin da zan yi sai in tafi. To amma daga bisani da na fahimci tafiyar ku tafiya ce ta Allah, tafiya ce wacce ake yin ta wato mai tsari, wacce kuma duk wani musulmi idan da zai fahimce ta to zai fahimci cewa eh, tafiya ce da ya kamata a bata cikakken lokaci, a bata kuma muhimmanci. Yasa in ka fahimci 'yan shekarun nan da suka wuce na ƙarshe-ƙarshen da zaka ga in na zo na zauna da ni ake shafa addu'a ƙarshe. To amma yanzu ina neman afuwa dan Allah ma da Bashir, saboda rashin ƙarfin jikin, wallahi ina kan kujerar da ni kaɗai nake jin abin da nake ji. Ina neman afuwa na cewa zan ɗan je gida don in huta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa albarka a cikin wannan taro. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Waɗanda duk suka ba da gudunmawoyinsu ta kowane irin janibi, Allah ya musu tukunci da gidan aljanna. Allah ya samu cikin amincinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.